Rikici ya ɓarke tsakanin shugabannin tsaro na ƙasar Isra'ila. A yammacin yau ne Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ba da sanarwar sauke shugaban majalisar tsaro na ƙasar Isra'ila, kuma bai baiwa Prime Minister Isra'ila shawara akan harkar tsaro, wato Tzachi Hanegbi. Tzachi Hanegbi ya yi shekaru aƙalla wurin 4 yana kan wannan muƙamin, kuma mazaƙaƙuri ne akan harkar tsaro ƙwarai da gaske na cikin gida da ƙasashen waje na Isra'ila, kuma tsohon jami'in leƙen asirin Isra'ila ne na Mossad, wanda wannan bawan Allah an sauke shi ne a cikin zarge-zargen da ake yi na cewa na farko ya toge akan bai yadda ƙasar Isra'ila ta mamaye yankin Gaza ba. Na biyu, ya toge akan dole sai an binciki dalilin da ya sa har aka kai harin 7 ga watan Oktoba, wanda ya kai har ƙungiyar Hamas ta kai hare-hare ƙasar Isra'ila, shine wanda ya yi sanadiyyan wannan yaƙin. Yake ya toge akan dalilin da ya sa har daman kai harin ma ya ma faru a shekara ta 2023. Ya doge akan babu yanda za a ce ba a samu security lapses da breach akan harkar tsaro, kuma babu yanda za a yi a ce babu salwantar da yanayi na harkar tsaro a ce har hakan ya kasance. Kuma ya toge akan dole duk hukumomin tsaro da shugabannin da suka shafi harkar tsaro a wannan lokacin dole ne sai an hukunta su, saboda suna da laifi akan duk lapses da matsalolin da aka samu akan harkar tsaro. Sannan kuma mutum ne wanda ya sa ido ƙwarai da gaske akan harkokin yanda 'yan sanda da sojojin Isra'ila ke zuwa yankin gaɓan yamma da kogin Jordan suna cin zarafin al'umma, baya goyon bayan wannan al'amarin. To shi yasa yanzu Prime Minister Benjamin Netanyahu ya cire shi, saboda za a iya samun tonan asiri akan harkokin gwamnatin Isra'ila ƙwarai da gaske, tunda akwai matsaloli a yanzu. Kuma hakan ya faru, ana an tsegunta cewa shi Mr. Hanegbi yana daga cikin wanda suka tsegunta ma ƙasar Amurka cewa harin da Isra'ila ta ce ƙungiyar Hamas ta kai a yankin Rafah da ya sa har ma ta kai wasu hare-hare shekaran jiya cewa ƙarya ne. Yana daga cikin waɗanda suka tsegunta wannan bayanan. Kuma biri ya kama da mutum, ganin lokacin da aka tumɓuke shi da yanayin tumɓuke shi. To yanzu dai an ba da sanarwar mataimakin shi zai maye gurbin shi, amma harkokin bincike-bincike ya ce ko baya kan kujera sai ya tabbatar ya kai kotu, ya shigar da ƙara, duk wanda yake da laifi an hukunta shi. Wato Isra'ilan nan da kuke gani makirai ne na ƙarshen duniya, makirai ne. Kuma ba shi kaɗai ba, akwai shugabanni ma da hafsoshin sojoji na Isra'ila wanda ba su shiri da Benjamin Netanyahu, saboda zarge-zargen da suke a kan shi. Babban burin shi shi kawai ai ta yaƙi saboda ya ci gaba da zama a kujeran shi na Prime Minister. Duk sanda yaƙi ya tsaya dole zai sauka ya bar wannan kujeran. Ku liking, ku following, ku sharing, musamman page na ma'aikatar harkokin waje na ƙasar Qatar, wanda ƙasar Qatar tana daga cikin ƙasashe uku wanda ko huɗu wanda suke shiga tsakani a rikicin Gaza da Isra'ila. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasashen Qatar ɗin ta ba da sanarwa a taron manema labarai da ta gudanar yau a birnin Doha. Ta ba da sanarwar cewa akwai wani kitse-kitse da ƙasar Isra'ila take yi wurin ƙara kawo tsaiko a batun tsagaita wutan da ake ciki a yanzu. Ma'aikatan ta zargi ƙasar Isra'ila da kitsa wani tuggu ko munafunci, kamar yadda na faɗa a rahotona na baya, da suke zargin wai Hamas ne ta kai musu hari har ya sa suka yi ruwan bama-bamai a birnin Gaza. Ma'aikatan ta ce a yanzu haka ta samu bayanan sirri cewa ƙasar Isra'ila tana shirin wani tuggu na musamman wanda za ta sa wasu mutane su buɗe ma sojojin Isra'ila wuta, wanda zai kawo hargitsi da zai sa ta ƙara yin lugudan wuta. Amma kuma ita ma'aikatan na harkokin waje na Qatar ɗin ta sanar ma ƙasar Amurka wannan makirci da tuggu da ita ƙasar Isra'ila take yi. Saboda daman mun kawo muku bayanin haka yake, babu ƙari babu daɗi.
Babu yanda za a yi a ce mutanen nan sun riƙe alkawari, babu. A ƙoƙarin da aka yi na batun wannan tsagaita wutan, duk yanda suka yi daman ba su so haka ya faru ba, wanda ministan harkokin tsaro na cikin gida na Isra'ila, wato Itamar Ben-Gvir, ya fito lokacin da Isra'ila ta ci gaba da kai hare-haren nan na shekaran jiya na ranar Lahadi, yake cewa lokaci ya yi yanzu. Lokacin da aka yi batun ranar Lahadin nan, ya ce da aka samu tsaiko akan kai hare-haren nan da Isra'ila take yi, Itamar Ben-Gvir ya fito yake cewa yanzu dama ne na Isra'ila za ta ci gaba da ruwan bama-bamai a Gaza babu ƙaƙƙautawa. Ya dai yi maganganu na tunziri da sauransu, wanda shi ma ma'aikatan harkokin wajen Qatar ɗin ta ce ta ɗauki bayanan ta miƙa ma ma'aikatan harkokin waje na ƙasar Amurka, wanda ta duba ta ga irin kitse-kitse da shirye-shiryen da suke yi na dole sai sun kawo tsaiko. Kuma daga ƙarshe ma'aikatan na harkokin wajen ƙasar Qatar ta gaya ma Amurka cewa ku ne take so Isra'ila ke so ta ba mu kunya a duk irin maganganu da ƙoƙarin da shugaba Trump ya yi. Ku following, ku liking, ku sharing.
Wani babban abun kunya da masu ƙarya suna suka tafka. Kwana-kwanan nan suka hito suka yi kirari suka ce ba su son taimakon manzon Allah. Don Allah an yi ko ba yi ba?
An yi wannan.
Amma ni haya masu suka ina kunno masu wuta, sai gaya kuma suna neman taimakon 'yan ɗariƙa masoya manzon Allah. A'a, ya ka yaka. Kuwa kuka kirari duniya na ji. Kuka ce ba ku son taimakon manzon Allah. Wanda ya fara yin wannan abun Bauchi yake ya kirari ya ce bai son taimakon manzon Allah, kuka taru kuka goya mashi baya. Kuma ina kunno maku wuta. Kawai sai ga kuna neman taimakon 'yan ɗariƙa tun kan akai ga manzon Allah, kuna neman taimakon masoyan shi.
Ƙwarai ko.
Eh?
Haka yake.
Saboda haka yanzu ku tabbatar cewa kenan yanzu sai kun sake kalmar shahada, kun zama mushrikai, tunda yanzu ga kuna neman taimakon 'yan ɗariƙa. Eh?
Ƙwarai ko.
Dama ai kun ce ma mushrikai ne, amma sai ga kuna neman taimakon su kuma da wuta ta yi wuta. Eh? Saboda haka akwai.